الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan Sha'ban, haka ne? Na'am? 11 ko 12? 12 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. Muna magana ne akan yanda ake birna gawa da abubuwan da suke da alaka da birna gawa. Satin da ya gabata mun tsaya ne akan nukuta na 99, haka ne? Lakin na zalika masrurun bima idza kana lam yata tilka al-laila. Yau kuma za mu tashi akan nukuta na 100 daidai, shafi na 190, haka ne? To malam ya ce wa sunnatu idkhalul mayyiti min mu'akhkhiril qabr. Abin da yake ta sunna shine idan za a sa mamaci a cikin kabari, ana fara sa shi ne daga ƙarshen kabarin. Li hadisi Abi Ishaq, saboda hadisin Abi Ishaq kake cewa qal awsani al-Harith ay yusalli alayhi Abdullah bin Yazid. Awsal al-Harith ay yusalli alayhi Abdullah bin Yazid. Al-Harith yayi wasiya ma Abdullah dan Yazid cewa fasalli alaihi, cewa yayi mishi sallah. Thumma adkhilhu al-qabr min qibli rijlai al-qabr, sannan ya sa shi a cikin kabari ta gabanin kafafuwan kabarin. Wa qal, kuma ya ce hadha min as-sunnah, wannan shine sunna. Me ake nufi idan aka zo za a sa gawa a cikin kabari? Ai ba mutum da yake sa gawa a cikin kabari ba ko? Yawwa, ana samun mutum biyu ko mutum uku ko wani abu mai kama da haka. Kuma dole gawan, tunda ba sakinta za a yi ba, akwai ɓangaren da zai fara shiga sannan sai wani ɓangare. To sunna manzon Allah wacce ta game komai bata bar mu hakan nan ba, hatta yanda za a sa gawan dangane da abin da shine zai zama farko wajen shiga kabari, sai da manzon Allah ya nuna mana. Da haka za a sa gawa sai kafafuwa su fara shiga kabari, sannan sai sauran gangan jiki. Shine ma'anan was sunnatu idkhalul mayit min mu'akhiril qabr. Mun gani ai ko? Kuma shine abin da yake cewa thumma adkhilhu al-qabr min qibali rijlai al-qabr. Mun gane ai. Yau da haka ana fara sa kafa ne. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf wa Abu Dawud wa min tariqihi al-Bayhaqi wa qala hadha isnadun sahih wa qala hadha min as-sunnah fa sara min al-musnad. Qultu thumma ruwiya lahu shawahid min hadith Ibn Abbas wa ghayrihi wa qala hadha huwa al-mashhur fi ma bayna ahli al-Hijaz. Thumma saqa hadithayn في أن النبي صلى الله عليه وسلم أدخل من قبل القبلة وضعفهما وهو كما ذكر. وقد أعل الشافعي رحمه الله تعالى الحديث الثاني منهما من جهة متنه أيضا بحجة أنه غير ممكن عملية، فقال في الأم: أخبرني الثقات من أصحابنا أن قبر النبي صلى الله عليه وسلم على اليمين الداخل. Sai wasu suka kawo hadisai guda biyu, ko kuma malam ya ce sai akwai wasu hadisai guda biyu da ake kawowa wanda suke nuna cewa ana shigar da mamaci ta wato wajen kan shi ne.
Shine thumma saqa hadithaini fi anna nabi sallallahu alaihi wasallam udkhila min qibla al-qibla, cewa manzo Allah da aka tashi shigar da shi ta wajen alqibla aka fara shigar da shi. Wa da'afahu ma, sai dai hadisan masu rauni ne. Huwa kama zakara, kuma kaman yanda ya faɗa haka yake. Wa qad alla Shafi'i rahimahullahu ta'ala hadith Thani minhuma min jihati matni aidan. Kuma Imamu Shafi'i ya ƙara illanta ɗaya daga cikin hadisan ta fuskar abin da ya shafi matanin shi, bi hujjati annahu ghayr mumkin amaliya, da hujjar cewa abin ba zai yiwu a aikace ba. Faqal fil al'um, a cikin littafin shi al'um yake cewa akhbarani thiqat min ashabina, yardaddu masu gaskiya daga cikin wasunmu sun ba mu labari ko kuma sun bani labari, anna qabran nabi sallallahu alaihi wasallam ala yamini dakhil min albayt lasiqun bil jidar, cewa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɓangaren dama ne daga gida, kuma an yi lahadin ne ta ƙarƙashin katanga. Wal jidaru alladhi lahadu li janbihi qiblatul qibla, qiblatul bait, kuma bangon da aka yi ma manzo Allah lahadu yana ta gabas din wato ainihin gida ne. Wa anna lahadu tahta aljidar, loto ko kuma ramin da aka haka yana ƙarƙashin wannan wato katangan ne. Fa kaifa yudkhilu mu'tarida wal lahadu lasiqun bil jidar, to ta yaya za a ce an fara shigar da mutum ta kai ko kuma ta wajen ƙirji bayan an yi riga an yi loto ta ƙarƙashin katanga? La yaqifu alayhi shay'un, malai ce wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Wala yumkin illa ay yusallu salla, malai ya ce ba zai yi ba sai dai in tura gawa za a yi, aw yudkhil min khilaf al-qibla, ko kuma a shigar da ita ba ta gabas ba. Wa umurul mauta wa idkhaluhum min al-umur al-mashhura indana li kathrati al-maut, shi ko al'amarin gawa da sa gawa a cikin kabari abu ne wanda yake mashhuri a tsakaninmu saboda yawan mutuwa da ake yi yau da gobe. Wa hudurul a'imma wa ahli thiqa wa huwa min umuril amma allati yustaghna fiha 'an al-hadith, kuma samun yarwatuwan malamai da kuma masu gaskiya yana daga cikin gamammun al'amura wanda sun isa su wadatar da mu dangane da abin da ya shafi wannan hadisi. Wa yakunu al-hadith fiha kataklif bi umumi ma'rifati an-nas laha, sai ya zama cewa a cikin hadisin akwai taklifi, bi ma'ana a cikin umarin da aka yi akwai wahalarwa, a ce in za a sa mutum a cikin lahadu sai an fara sa shi ta ƙirji sannan a sa wato ta kai. Wani malami yana magana ne akan lahadu, mu da ba ma yin lahadu yau da gobe za mana nisa mu fahimta. Wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muhajirun wal ansar bayna azhurina bi naqli al amma an al amma la yakhtalifuna fi dhalika anna al mayyit yusallu salla. Yace kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al muhajirun Allah ya dada su, da al ansar Allah ya dada su, sahabbai kenan, baina azhurina suna tsakankaninmu bi naqli al amma an al amma, wannan sun rawaito daga wannan, masu yawa sun rawaito ma masu yawa, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan. La yakhlifuna fi dhalika anna al-mayt yusallu salla, babu wani saɓani da zai zo ya ce maka ana danna mamaci a cikin kabari ko kuma ana tura shi. Thumma ja'ana atin min ghairi baladina yu'allimuna kayfa nudkhil al-mayyit, sai kawai a ce wani ya zo mana daban daga wani gari ya zo ya koya mana yanda ake shigar da wato gawa cikin kabari. Gashin ya kawo sunan wanda ya kawo wato magana a ƙasa yayi namba ɗaya ce huwa Jammadu bin Abi Sulaiman min shuyukh Abi Hanifa kama fi Fath al-Qadir wa ghairihi. Mun gane ai. Wa qulu bal zahir annahu Abu Hanifa nafsuhu bi dalil qawli Shafi'i al-ati hatta ruya an al-Hammad, fa hadha sarihun annahu ghayr Hammad wa innama huwa Abu Hanifa. Yace wata magana ma tana nuna cewa wannan wanda ya kawo wannan maganan ba Hammad bin Abi Shayba ba ne amma Abu Hanifa ne. Sai mu koma sama. Thumma lam ya'lam kadha al-asl, sannan kuma ba a san wannan asali ba. Wa fil majmu' naqla an al-um, kuma a cikin al-majmu' an samo daga al-um lam yarda wa la'allahu sawab, cewa bai yadda ba, wataƙila wannan magana ita ce gaskiya. Hatta ruya an Hammad an Ibrahim anna Nabi sallallahu alaihi wasallam udkhila mu'tarida, cewa an ruwaito daga Hammad daga Ibrahim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bijirar da shi, an shigar da shi, ana mai bijirar da shi a cikin wato kabari. ثم ساق الشافعي حديث ابن عباس وغيره أن رسول صلى الله عليه وسلم صلى من قبل رأسه. Sai ya shigo da hadisin da Imam Shafi'i ya fitar, hadisin Abdullahi dan Abbas da wani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fara sa shi a cikin kabari ne ta wato ɓangaren kanshi. Qultu, malam ya ce wa rijalu thiqatun rijalu shaykhain ghairu shaykh Shafi'i wa huwa majhulun lam yusamma.
Mazajen da aka ambata hadisin mazaje ne na wato Bukhari da Muslim, sai dai shi Imamu Shafi'i bai ambaci sunan wannan, ya ambaci majhuli lam yusamma, ba a kira sunan shi ba. Anna Shafi'i qal akhbarana thiqa an Amru an Ata anhu. Abinda Imamu Shafi'i ya ce shine wani amintacce ya ba mu labari daga Amru daga Ata. Wannan amintaccen kaga ya zama majhuli kenan. Majhuli kuma abin a salsala ko kuma isnadi na hadisi yana wato jawo tadaufancin hadisi, hadisi yana zama da'ifi. Wa an Ibn Sirin qal kuntu ma Anas fi janazatin fa amara bil mayyit fa sulla min qibl rijl al qabr. Amma an samu hadisi daga Ibn Sirin yake cewa kuntu ma Anas, na kasance tare da Anas. Wani Anas kenan? Anas bin Malik. Fi janazatin, a wata janaza, fa amara bil mayyit fa sulla min qibl rijl al qabr, sai ya umarta da a sa wato ainihin mamacin a fara sa shi ta kafafuwa. Mun gane ai. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba wa sanadu sahihun. Wannan Ahmad ya fitar da shi da Ibn Abi Shayba, kuma wannan hadisi ne ingantacce. Wannan yana nuna mana kenan idan za a sa gawa cikin kabari, ta ina ake fara sa ta? Ta kafa. Yanzu mun gane wannan karatun ai. Na'am. Eh to mutun da namu kaga sawa ne kawai idan wannan ya kama. Yawa, to wanda ya kama kafa shi zai fara saki. Ka gane ai. Idan kafa ita za ta fara taba ƙasa, sannan sauran jiki.
Idan aka ɗaga haka can, sai mai kafa ya fara shigarwa.
Eh. Yawwa.
Sannan sai mai bin sa.
Sai mai bin shi. Amma ba a tsaye ba fa, a kwancen. Mun gane yadda ake sa gawa ai. Ko za a kwatanta ne? Mai kafa shi zai fara ajiyewa. Mun gane ai. Sai a ce to kai mai kafa fara ajiyewa, sai ya ajiye. Sai mai tsakiya ya saki, sai a saki kai da gangan jiki sai ya shiga cikin kabari. Allah ya sa mu shiga a sa'a. Sai abu na gaba, ta ina ake kwantar da mamaci? Yanzu mun ji yadda ake sa shi. Sai malam ya ce wa yuj'alul mayyitu fi qabrihi ala janbihi al-yamin. Ana kwantar da mamaci ne a cikin kabarin shi ta ɓangaren daman shi. Wa wajhuhu qubalatul qibla, amma fuskar shi tana mai kallon alqibla. Wa rasuhu wa rijaluhu ila yaminil qibla wa yasariha, da kan shi da kafafuwan shi suna ta dama da hagun alqibla. Ai mun gane wannan ai. Yawwa. Kamar yaya kenan? Wani ya kwanta yanda muka bayani nan mu gani. Kwanta mu gani. Haka ne? Ba haka ba ne? Yawwa, to kai mu gani. A to ai shi dama ba gawa ba ne, a shi saka ga haka da hannun shi ai. In ya rasu ya zai yi haka da hannun shi. Yawwa, amma dai abin da muke magana, kun ga kafa tana ina? Arewa ne nan ko kudu? Arewa. Kai yana ina? Amma shi fuskar shi tana kallon ina? Kuma an kwantar da shi ta hannun dama. Mun gane ai. To haka ake kwantar da gawa a cikin kabari. Shine wa yuj'alu al-mayyit fi qabri ala janbihi al-yamin wa wajhuhu qubalat al-qibla wa ra'su wa rijaluhu ila yamin al-qibla wa yasariha. Ala hadha jara amalu ahli al-islam. Akan wannan ne ma'abota musulunci suka tafi min ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha, har zuwa yau ɗin nan. Wa hakaza kullu maqbara ala dhahri al-ard, kuma haka kowace makabarta take akan kasa. Kaza fi al-muhalla, kuma haka ya zo a cikin al-muhalla wa ghairi da wani shi. Saboda haka ba a taba ganin wani ya saba ma wannan ba, dan in an zo yin kabari ga yanda ake sa gawa. To yanzu ga yanda za a sa gawa, ga kuma yanda ake kwantar da gawa. Idan aka zo za a sa gawa a cikin kabari, akwai wani addu'a ko kuma akwai wani abu da ake faɗa? Na'am, akwai. Shine abin da malam ya kawo mana na gaba. Shine ce yaqulu alladhi yad'uhu fi lahdihi, wanda zai sa shi a cikin lahadin shi, wato kabarin shi kenan, zai ce bismillahi, da sunan Allah, wa ala sunnati rasulillah, Kuma akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ce bismillahi wa ala millati rasulillah, akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ƙarƙashin wannan ya zama abu ne wanda yake da mahimmancin gaske ga duk wanda yake so a wato wanzar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da zai shiga kabari a kan shi yayi wasiya. Saboda dacewa ne, dukkan dacewa a ce ga ka koma ma Allah, amma duk wani motsi da za a yi da kai motsi ne irin wanda Annabi Muhammad ya karantar. Ai mutum ya samu ya dace. Amma a ce an zo an kara su wajen haɗa gawarka an saba wa manzan Allah, wajen sa maka likafani an saba wa manzan Allah, wajen yin sallah an saba wa manzan Allah, an je kawai an saka a cikin kabari yanda kawai aka saba, bayan da manzan Allah ya karantar ba. Ai ko mutum bai more ba. Mun gane ai. Saboda haka amfanin da wannan kwanakin da ya rage mana a cikin duniyar nan zai yi mana shine mi shiri don zuwan irin wannan ranar. Shine kawai amfanin da wannan kwanakin suka rage mana. Babu wata kalan miya da baka sha ba, ko akwai wanda bai sha wata kalan miya a nan masallacin ba? Duk wata miya da mai daɗi da mara daɗi da mai siga, ko wata irin miya ka sha, ko ba haka ba ne? Akwai wata miya da kake da burin sha yanzu? A to miyar gauta miyar daɗi ce? Kai daga jin gauta ya kasan kayan ɗaci ne ai, ko ba haka ba ne? Amma dala akwai wata miya da ta rage baka sha ba?
Malam, to yanzu wannan addu'a waɗanda suke kewaye da gurin su ma za su yi ta ko waɗanda za su saka a kabarin ne ko za su yi?
Eh. Eh. Eh, shine maganganu wato kusan guda biyu da malamai suka yi akai. Amma dai abin da ya fi shine duk wanda suka halarci sa kabarin za su iya faɗa. Saboda ai kaga ko shi ma malam ya ɗauka magana ta farko cewa yaqulu alladhi yad'u fil lahad, wanda zai sa shi a kabari ne shi zai faɗa. Mun gane ai. Kuma sun fahimci haka ne saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ai. Amma dai za mu karanta hadisin a gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan wato umumi, idza wada'tum mautakum faqulu, idan za ku samu matanku ku faɗa. Saboda haka duk wanda yake wajen ya faɗa. Mun gane, za a samu mace a cikin kabari sai ku ce bismillahi wa ala millati rasulillahi ko kuma wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ka ɗauko littafi da biro sai ka rubuta ni Musa ibn Ibrahim, idan Allah ya karɓi rayuwata ina so wane wane yayi mun sallah. Me yasa ka ce wane wane? Saboda kana da kyakkyawan zato zai yi wato irin abin da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar. Kuma kana so wane wane ya maka wanka, kuma kana so da wane da wane da wane su za su saka a cikin kabari. Mun gane ai. Sai ka ambaci masu addini wanda tsoron Allah su ya bayyana a fili ake kyautata musu zato. Kai ka iya abin da za ka yi, sai kuma ka bar ma Allah sauran. Rubutun a kun sani mana, saboda a cikin plan ɗinmu gaba ɗaya babu maganar mutuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa ke da plan ɗin mutuwa gobe? A za ka kai tunda baka da shi ka bari mai shi ya magana mana. Wane ne ke da plan ɗin mutuwa gobe na masallacin? Eh. A ba fata ba ake magana, plan. A yanzu wasu sun yi plan ɗin abin da za su yi gobe, ko ba ka ba ne? Ka yi plan gobe za ka je banki da safe, za ka je watakila daura aure, ko za ka je Kano, za ka yi kaza, ko watakila gobe insha Allah ƙarfe 9 za ka zo kasuwa, ko za ka yi kaza. Duk ka gama wannan plan ɗin. Wa ke da plan ɗin mutuwa gobe? To kun ji abin da yake hana mu yin wasiya kenan. Saboda gaba ɗaya a cikin dictionary mu, a cikin diary ɗinmu da plan ɗinmu da to do list ɗinmu gaba ɗaya babu mutuwa. So wannan kuma babba ce daga cikin manya-manyan alamomi da suke sa mutum ya mummunan ƙarshe. Kai ta tunani daga ƙwaƙwalwarka zuwa zuciyanka, kai ta tunani daga ƙwaƙwalwarka zuwa zuciyanka, kai ta tunani daga ƙwaƙwalwarka zuwa zuciyanka, amma babu maganar mutuwa a ciki. Kawai ya za a yi ne kasuwa ta balance, ya za a yi ne ka samu promotion, ya za a yi irin waccan hula da nake gani ni ma in siyo irinta, ya za a yi mun ɗinki iri kaza, ya za a yi in yi gida iri kaza. Ni yanzu babban abin da ke damuna gida na nake so in gama, ko kuma ina so in yi sai mota kaza, ko kuma kaza kaza kaza. A ina ai dai wannan ne zama babban burin ka, to baka siffanta da irin siffa ta mumine ba. Mun gane ai. Ka zama mai siffa irin ta mumine. A ganga kana neman duniya kaman kawai duniya kake nema, sannan aka zo wajen magana lahira kuma a ganka gaba gaba. Wannan shine rayuwa mai kyau.
Shikenan in mutuwa ta zo ma a kowane lokaci dai an dace. Mun gane yayi. Wani yana ne yana shiri wai Ramadan ya zo zai sauka Alkur'ani, zai fara karatun Alkur'ani. To Ramadan din bai kai da kai fa kwanakin da kai baka karanta Qur'anin ba, baka ga kai asara ba. Amma menene, yi shiri tun yanzu na tafiya. Allah ya ba mu iko rubuta wasiya. Ai dama mun karanta tun a farkon littafin muhimmancin rubuta wasiya. Kuma na san a nan masallaci insha Allah yanzu sai an samu kusan mutum 40 ko 50 da sun rubuta wasiyarsu. Ana san ka rubuta baba. Eh, ka rubuta ko baka rubuta ba? Eh, eh. Amma kai ka rubuta? Ayya. Allah ka samu cika da imani. Na'am. Wa dalilu alai hadith Ibn Umar. Dalili akan faɗin wannan bismillah wa ala sunnati rasulillah hadisin Abdullahi dan Umar. Annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana idza wada'a al-mayyit fil qabr qala, cewa manzon Allah yana cewa duk lokacin da ya sa gawa a cikin kabari. Wa fi lafzin aw lafazi anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wada'tum mautakum fil qubur faqulu. Kun ji ko? Manzon Allah ce idan za ku sa mamatanku a cikin kaburbura ku ce, kun ga wani an yi umumi kenan, bismillah wa ala sunnati rasulillah, ku ce bismillahi da sunan Allah kuma akan sunna ta manzon Allah. Wa fi riwayatin millati rasulillah, ko kuma ka ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Mun gane ai. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad min tariqain an Ibn Umar. Wal lafz al awwal li Abi Dawud wa Ibn Majah wa ibn Sunni, wal lafz al akhar lil baqin. Wa amma riwayat al ukhra فهي للترمذي وابن ماجه والحاكم، ورواية لأحمد ومعناهما واحد. وقال الترمذي حديث حسن، وقال الحاكم وافقه الذهبي سيون على شرط شيخين. قلت وهو كما قال، ولا يضره رواية بعضهم له موقوفا لأمرين: الأول أن الذي رفعه ثقة وهي زيادة منه فيجب قبولها ويؤيده. الأمر الثاني أنه روي مرفوعا من طريق آخر، أو يقول بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. Mun gane ai. Wannan ita ce ruwaya ta uku kenan. Ko kace bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Kaga yanzu mun samu uku kenan. Bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, ko kuma ku ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, ko kuma bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Na'am, bismillahi wa ala millati rasulillah. Sannan kuma akwai bismillahi wa ala sunnati rasulillah, akwai kuma bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Ka a yanzu kowa ya gane ai. Karanto mana muji. Eh, bismillah ala sunnati rasulillah. Na'am. Eh, to kai ka riƙe ɗaya kenan. Kai karanto mana muji. Bismillah wa ala sunnati rasulillah. Bismillah ala millati rasulillah. Yawwa, kai dama ai dole ma ka iya. Eh, bismillah wa ala sunnati rasulillah. Bismillah wa ala millati rasulillah. Yawwa, masha Allah. Kaga wannan duk sun riƙe. Ana san kowa ma ya riƙe kenan. Wani ya ce Allah ya sa. Na'am, wannan su ne guda uku kenan. Malai ce li hadithi Bayadi radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal al mayyit idha wudi'a fi qabri, saboda hadisin Bayadi yake cewa manzo Allah ya ce mamaci idan an sa shi a kabarin shi, falyaqul alladhi yad'unahu hina yad'una fi al-lahad, hina yud'u fi al-lahad, wa innan da suke sa shi a lokacin da suke sa shi a cikin kabari su ce bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Akhrajahu al-Hakim shahidan li hadith alladhi qablahu wa isnaduhu hasan. Na'am. To idan aka zo aka sa gawa a cikin kabari, yanzu an sa gawa a cikin kabari an gama kenan ko? Sai maganan me? Na'am, sai maganan binnewa. Gashi yanzu an zo an sa ta kamar yadda aka faɗa, an yi addu'a da ake yi wajen sa ta a cikin kabari. Sai maganan kuma yadda za a tura ƙasa. Ya ake tura ƙasa?
Shi ma manzo Allah sai da ya koya mana. Mun gane ai, sallallahu alaihi wasallam. Shine ma na cewa yustahabbu liman inda al-qabr ay yahthu min at-turab thalatha hathawatin biyadihi jami'an ba'da al-faragh min sidd al-lahad li hadith Abi Hurairah. Mana ya ce kuma mustahabbi ne ga duk wanda suke zagaye da kabari ay yahthu min at-turab thalatha hathayatin, kowa ya jumko jumka guda uku ya zuba akan kabarin, biyadihi jami'an ba'da al-faragh min sidd al-lahad, da hannayen shi haka bayan an riga an tattoshe kabarin, bi ma'ana an sa tukunya, an sa tukunya an gama shiryawa, ko abin da ake sa a maimakon haka an gama kenan ko yanzu sai maganin zuba ƙasa. To sai kowa sai ya zo sai ka cika hannayenka sai ka zuba ɗaya, sai ka cika hannunka sai ka zuba biyu, sai ka cika hannunka sai ka zuba uku, sai wannan ma shi ma sai ya zo. Ba komawa gefe ake ba, kowa ya kama nashi group din ana fira kamar yadda muke a kwanakin mu wa'innan. Sai a je kabari malam, yadda ka san an je ministry, an je ganin commissioner, ka san zaka ga mutum hankalin shi kwance, ya sha guga baya ma san jikin shi ya kura. To haka muke zuwa makabarta yanzu. A to ai mutuwa bata zama mana wa'azi ba kenan. Ya kamata in aka yi mutuwa ta kwankwashi kirjinka, abu na farko da zaka fara kawo a ranka shine fa dole ko kana so ko ka shirya ko baka shirya ba ko baka so, wata rana kai ma irin wannan rana tana zuwa kanka. Yaya za ta zo maka? Shine ba tunanin da zaka dinga yi. Shine ma'anan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Amma a ce an yi mutuwa ka ana tafi da malam, an je makabarta sai ga can mutum huɗu, sai ga can mutum biyu, can kuma an zagaye za a addu'a, sai ana addu'a ko kuma an gama ana ma sanar da su. To me kuka zo yi kenan? Dan Allah ka tambaye kanka me ka zo yi. A to ga yanda ake birnin makabar gawa. In ka raka gawa makabarta, kai ƙoƙari ka dace da wannan sunnan. Yanzu a nan masallacin za a iya samun mutum sun kai 20 da ba su taɓa aiki da wannan sunnan ba. Za a samu ko ba za a samu ba? Eh. A'a, ka taɓa yin amfani da wannan sunnan? Baka taɓa yi ba. To kun ga ga ɗaya nan ma nan. Oke, kai ma baka taɓa yi ba. A za ka ce duk kusan masallacin nan akwai wanda sun taɓa yi mana, akwai wanda sun taɓa yi. To amma dai idan aka kai gawa kabari, kun ji yanda ake yi yanzu. Mun gane ai. Ka je kai ma ka shiga ka kuma kada ku je, kada a je a kange kabari. Kusa akwai wanda suke zuwa su tsaya a gaba ko? Kawai su tsaya su suna nan, su ne da su za a fara da su za a gama. A'a, idan aka gama tattoshe kabari, idan ka ɗiba ɗaya biyu uku sai ka ba na baya dama shi ma ya zo ya ɗiba ɗaya biyu uku. Dalan aka samu mutum 30 zuwa 40 suka yi haka yaya? Kaga an gama kenan. Amma ka je makabarta kana ta wani kakkaɓe kakkaɓe, me kake kakkaɓewa? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk yanda ka kai da tsafta, duk yanda ka kai da ɗaukaka da zama mai mulki ko wani babba ko mai kwalliya ko ɗan gaye, wallahi wata rana sai an tona ƙasan an sa ka a ciki kuma an binne. Eh? Wanda ma ya sa'a kenan. Wa mal maru illa ibn thara walau irtaqa ufuqi as-sama'i bi sullami lan yakhludi. Kai dama dan turbaya ne, ko ka kai tauraro kaiwa sararin samariya ba za ka dawoma a saman nan ba, za ka faɗo cikin inda kake wannan ƙasa kenan, ka koma kuma a bisin. To me kuma kaje ayan aka je makabarta kuma magana tsafta ta ƙare ai. Magana zan yi kura ko zan yi datti ta ƙare, in an dawo a wanki. Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka idan aka zo abin da ake yi kenan. Na'am.
Su masu gurin biya da sutura da cebur su a ƙyale su.
Eh. A yanzu to tunda mun gano ga yanda sunna ta ce ayi, kaga shikenan. An gama sai ka ce to shi Malam Musa kafin ya da su yayi wasiya, ba wani maganar tura ƙasa da cebur. Kowa ya zo ya ɗiba guda uku ya zuba. Za a bu wasiya ko ba za a bu ba? Kuma ka samu interpreter mai kyau. Mun gane, ka ce wa matarka to kin ga wannan littafin da ke gani, eh to wasiya ta ne. Da na mutu a ɗauko littafin nan, ina so ki kira Malam Musa ki ce a bashi littafin ya karanta ya fahimci komai, saboda shi zai dinga bayani. Idan kuma Malam Musa ya riga ni rasuwa to wani, in wani ya riga ni rasuwa wani, kana rasuwa Allah ya ji kanka Allah ya gafarta maka, sai ta je ta kira Malam Musa, to ga littafi a duba, to ya ce wanda za su yi mishi wanka su ne da wani da wani, ina wani da wani, sai a je a nemo su.
Ya ce wanda za su sami likafani wane da wane, ina wane da wane wane suke. Ya ce wanda zai mishi sallah shine wane wane, sai ya zo ya mishi sallah. Su waye za su sa shi a kabari? Wane da wane, sai su sa shi a cikin kabari. Kuma ya ce idan aka gama toshe kabarin shi, kada a zuba mai ƙasa da cebur, kowa ya ɗiba ɗiba uku kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya zuba akan kabarin shi. Shikenan, Malam Musa sai ya tafi da littafi makabarta. To jama'a, ku saurara, malam wani da ya rasu, Allah ya gafarta mishi, ga abin da ya ce, za ku yi ko ba za ku yi ba? Kuma kana cikin sai ka tuno ai manzon Allah ne ya ce ayi. An dace ko ba dace ba? Kai, yau fa za a yi rubutun wasiya a masallacin nan.
Kowanne ma sai mutum ya sa lambar wayar shi.
Eto, duk yanda dai ka gane za ka yi dai, duk yanda za ka yi dai a gane sai ka yi. Mun gane ai. Maza sallan ya ce ina ne ma? Na'am. Wa yastahabu liman inda al-qabr ay yahathu min at-turab thalatha hathawatin bi yadihi jami'an ba'da al-faragh min sidd al-lahad li hadith Abi Hurairah. Wannan ko ya samu asali ne saboda hadisin Abi Hurairah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ala janazati, manzon Allah yayi sallar wata gawa, thumma atal mayyita fa hatha alaihi min qibli ra'sihi thalathan, sai manzon Allah ya zo ma wannan mamacin sai ya yi kamfata uku ta wajen kanshi ya zuba. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin qala an-Nawawi jayyid, lakin qala al-Hafiz zahiruhu as-sihha, thumma dhakara annahu ma'lulun bi'an'anati ba'd riwayatihi kama bayyantuhu fi at-ta'liqat al-jiyad, lakin al-hadith qawiyyun bima lahu min ash-shawahid, wa qad dhakaraha al-Hafiz fi at-talkhis حبير فليراجعها من شاء. ثم تبين أن الإعلان المشار إليه غير قادح كما حققته في الإرواء. وأما استحباب بعض المتأخرين من الفقهاء أن يقول في الحثية الأولى, أما مستحبا تروان da wasu malaman fiqh suka yi na daga cikin na wannan zamanin cewa idan aka zo za a watsa kasan, yanzu sun gane hadisin ingantacce ne, idan aka zo a sa kasan sai suka ce a ce idan ka zo ka zuba na farko sai ka ce minha khalaqnakum, sai ka watsa. Idan ka ɗibo ta biyu zaka sa sai ka ce wa fiha nu'idukum, sai ka zuba. Wa fi thalitha, in ka zo na uku sai ka ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sai ka zuba. Malai ce fala asla lahu fi shay'in min al ahadith allati asharna ilaiha fil a'la. Wannan ko bashi da asali a cikin hadisan da duk muka ambata a abin da ya gabata, duka wannan babu bashi da asali. Wa amma qaulun Nawawi, amma maganar da al-Imam an-Nawawi yayi yake cewa wa qad yastadillu lahu bi hadith Abi Umama radiyallahu anhu qala, za a iya dalilantar da wannan aiki da hadisin Abi Umama Allah ya daɗe shi da yake cewa lamma wudi'at Ummu Kulthum bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil qabr, lokacin da aka binne Ummu Kulthum yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kabari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Manzon Allah ya ce daga ƙasa aka halicce ku ko kuma daga ƙasa muka halicce ku, in ji su Allah kenan. Wa fiha nu'idukum, Allah kuma ya ce kuma za mu mai da ku cikin ƙasa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma wata rana za a fito da ku cikin wannan ƙasa. Suratu Taha. Rawahu al-Imam Ahmad min riwayati Ubaidillah ibn Zahr an Ali ibn Zaid ibn Jud'an an al-Qasim wa thalathtum du'afa, lakin yusta'nasu bi ahadith al-Fadil wa in kanat da'ifat al-isnad wa yu'ammalu biha fi at-targhib wa at-tarhib, wa hadha minha wallahu a'lam. Wannan duka bayanin wato Imam Nawawi ne yake cewa Imam Ahmad ya fitar da hadisin Abdullahi dan Zahar dan har zuwa kan Qasim, amma malam ya ce duka wa'annan maganganun ba masu inganci ba ne, bi ma'ana masu rauni ne. Sai dai tunda hadisi ne na falala, duk da cewa da ifi ne, za a iya aiki da shi wajen kwadaitarwa da tsoratarwa. Wallahu alam. Malam sai ce Allah shine mafi sani. Fal jawabu alayhi min wujuhin. Sai malam Albani ya ce to an sa akan wannan magana da Imamu Nawawi yayi za ta zo ne ta fuskoki kamar haka. Al-awwal, na farko, an al-hadith laysa fi tafsil maz'um ishabuhu fala hujjatu fihi aslan law saha sanadu.
Da ma a ce hadisin ingantacce ne, to shi ai hadisin da aka ambata na cewa manzo Allah sallallahu ya ce mina khalaqnakum fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra, ba ai tafsili ba, ba a ce manzo Allah sallallahu ya zo zuba kasa ba ne, a zuba wani farko ya ce mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum, a na uku ya ce wa mina nukhrijukum taratan ukhra. Babu wannan bayani a cikin hadisin. Mun gane ai.
Yanzu idan mutum ya yi wannan, ya yi daidai ko kuwa?
Eh, shine malam yake yi mana bayani. In muka je ƙarshen bayanin za mu fahimci haka. Mun gane ai. Hatta yuqalu yu'mal bi hadha alhadith annahu fil fadil. Ina ne nake ne? الثاني كو أن التفصيل المذكور لم يثبت في الشرع أنه من فضائل الأعمال حتى يقال. ما لا ya ce kuma wannan ciccire ayar da aka yi bai tabbata ba a cikin shari'a cewa falala ne, ballantana ma a ce yu'mal bi hadha alhadith li'annahu fi fada'il al'amal, ballantana a ce za a yi aiki da wannan hadisin saboda yana daga cikin ayyuka masu falala. Bal inna tawjiz al'amal bihi ithbat al-mashru'iyyati amalu bi hadithin da'if, sai dai kawai yin aiki da wannan hadisin tabbatar da shar'antuwar yin aiki da hadisi da'ifi ne. Wa zalika li anna al-mashru'iyyata aqalla darajatiha al-istihbab. Wannan ko ya samu asali ne tunda har an ce ma mustahabbi ne. To ga yanzu wannan kana ce mana in hadisi ya zama da'ifi mu dinga aiki da shi kenan. Wa huwa hukmu min al-ahkam al-khamsati allati la tathbuta illa bi dalilin sahih. Cewa ku abu mustahabbi ne hukunci ne daga cikin hukunce hukunce guda biyar da ba a tabbatar da shi sai an samu hujja ingantacciya. Baka cewa abu wajibi ne ko haramun ne ko mandubi ne ko ja'izi ne ko mustahabbi ne ko makaruhi sai in akwai hujja wacce take mai ƙarfi. Wala yujid fiha ad-da'fu bi ittifaq al-ulama. Malamai ku sun yi ittifaki cewa ba a hukuntar da abu da ɗayan hukuntan nan guda biyar sai in an samu wato hujja sahihiya. Athalith, abu na uku, an al-hadith da'ifun jiddan. Wannan hadisi ne mai rauni sosai. Bal huwa mawdu'un fi naqd ibn Hibban. Kai hadisi ne ma na ƙarya saboda an samo shi ne daga Ibn Hibban. Fa innahu fi Musnad Ahmad, yana cikin Musnad Ahmad min tariqi Ubaidillah ibn Zahr an Ali ibn Yazid wa huwa alhani wa qawl an-Nawawi Ali ibn Zaid ibn Jud'an khata'un li mukhalafatihi lima fi al-Musnad. Wannan duka ya saba ma abin da ya zo a cikin al-Musnad. Qala Ibn Hibban, Ibn Hibban yake cewa Ubaidillah ibn Zahr, shi wannan Ubaidillah ibn Zahr din yarwi mawdu'ati anil athbat, yana rawaito hadisai na ƙarya daga inganta daga tabbatattu. Wa idza ruwiya an Ali ibn Yazid ata bitammat. Kuma idan ya rawaito hadisi daga wato ainihin Ali ibn Yazid to ya zo da wato abin da yake yankakke. Wa idza ijtama'a fi isnad khabar Abdullah wa Ali ibn Yazid wal Qasim Abu Abdurrahman lam yakun dhalika al-khabar illa mimma amilatu aydihim. Idan ko ya kawo hadisi da wannan salsalan to wannan hadisin baya zama sai abin da hannun shi ya aikata. Inda ya kawo hadisi da wannan salsalan Abdullahi wa Ali bin Yazid wal Qasim wa Abu Abdurrahman, to zai zama hadisi ne wanda ya yi engineering din shi da hannun shi. Fa idza kana ahsanu ahwal hadha al hadith annahu da'ifun jiddan. Saboda haka mafi kyawun abin da zaka faɗa ma shi wannan hadisin shine kawai ka ce hadisi ne mai rauni ƙwarai, shine ma kayi ma hadisin cewa kayi ma hadisin ma abin da ya kamata. Amma in dai ka bi diddigi zaka gano cewa hadisi ne ma na ƙarya. Fala yajuzu al'amalu bihi, saboda haka bai halatta a aiki da shi ba hina iz a wannan lokaci. Qawlan wahidan, malam ya ce a magana ɗaya, kama bayyantu al-hafiz, kama bayyana al-hafiz Ibn Hajar fi tabyin al-ajib fi ma warada fi fadl Rajab, kaman yanda al-hafiz ya faɗa a cikin wannan hadisin, a cikin wannan littafin afwan. Saboda haka bai inganta ba idan aka zo za a watsa ƙasa akan kabari so uku a faɗa wannan ayan minha khalaqnakum a zubin farko, wa fiya nu'idukum a zubi na biyu, wa minha nukhrijukum a zubi na uku. Idan aka zo kenan me za a yi? Na'am? Idan aka zo zuba kenan me za a yi? Na'am? Kaga kenan sai a yi shiru kawai. Kun san ita shi addinin musulunci addini ne wanda yake tauqifi. Akwai sanda shiru ibada ne, yin wani abu wanda ba shirin ba kuma bid'a ne. Akwai sanda shiru sunna ne, yin wani abu wanda ba shirin ba kuma saba ma sunna ne. Akwai sanda yin shiru wajibi ne, yin magana ma kuma haramun ne. Duk ba ku gane ba. Na'am? Idan aka gama Qad qamati salati, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Me ya kamata mu yi? Na'am, sai kai shiru. Amma za ka ga wasu sun daga hannu sun fara addu'a. To wannan yin addu'a saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ake yi? Ana gama cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan sai kuma a yi sahu. Daga yin sahu sai kuma a juya sai a kabbara Allahu akbar, shikenan sai a fara sallah. Yin magana a cikin sallah haka kurin kawai ana cikin sallah kawai sai kai magana. Mun gane ai, kawai sai ka hau labari. Yaya hukuncin wannan maganan? Eh, ba kyau, ko ba haka ba ne? Haramun ne. Akwai kuma sanda yin magana ya inganta, amma duk lokacin da bai inganta ba to ba a yi. Mun gane ai, saboda haka yanzu tunda shari'a ta ce wannan bai inganta ba, idan aka zo zubawa me za a yi? Sai a yi shiru kawai sai a zuba. In ka kawo wani abu sai ka kawo dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
Na'am.
Wajen zuba ƙasar can.
Eh.
Idan kowa ya zuba sau uku.
Eh.
Kuma ƙasar ba ta ƙare ba, za a yi da ita?
Wajen zuba ƙasa idan kowa ya zuba so uku sai kuma ƙasar bata ƙare ba, ya za a yi? Sai a dawo a ci gaba da zubawa.
Har sai an ƙare ta.
Amma yaya ƙara, me kake nufi da ƙarewa ƙasa?
Misali ai an haƙa ne.
Eh.
Ƙasar tana bango guda.
Eh.
Wannan ya ɗiba ya zuba sau uku ya wannan ma ya ɗiba ya
Eh. Kai, amma ko wanda suka je jana'izar nan ba su da yawa.
To kuma
Eh, ana za a iya samun haka tabbas. Eh.
To a iya sa cewa a ci gaba da tura.
A ba sai a sa cebur ba, sai a zo a ci gaba da sa hannu. Mun gane ai. Ka sa yanzu sai ka zo ka sa saboda lalura, yanzu an gama, an kowa ya sa amma kuma kabarin ba a gama shi ba. Shikenan sai a dawo sai a ci gaba da sawa.
Kan wani shari'a sai a ƙara sa da ba dai a buƙata a sa cebur so samu.
Yawwa, ba a so a sa shebur. Shine ma magana da za mu yanzu. Malam ya ce wa yusannu ba'da al-faragh min dafnihi umurun. Sai dai ban san ko za mu iya gama wannan ba saboda yana da tsawo, ya kawo abubuwa guda biyar, amma bari mu karanta koda guda biyu ne a ciki. Bari mu karanta guda ɗaya kawai a ciki. Malam ya ce al-awwal wa yusannu ba'da al-faragh min dafnihi umurun. Idan aka gama birne mamaci, yanzu an gama sa guda uku uku an gama sawa, to akwai wasu abubuwa da su ma sunna ne bayan an gama birne gawa a cikin kabari. Wasu abubuwa ne? Malam ya ce al-awwal, na farko shine ayyurfa al-qabru anil ardi qalilan nahwa shibrin. Shine ana daga ƙasa ne, tudun da ake yi makabari ana yin shi ne gwargwadon ɗani ɗaya, shine shibir. Yaya ɗani ɗaya yake? Na aka ce ɗani ɗaya, ɗani ɗaya yake shine haka ko? To abin da ake so kawai ya zama tudun kabari kenan. Ba fa ku gane ba fa.
To sauran ƙasar sai a bari ta.
Idan aka binne gawa, abin da ake so ya zama na tudun kabari shine gwargwadon ɗani ɗaya. In ka ɗani ɗaya haka a ƙasa zaka gaba shi da tudu, ka yi ka gani. Mun gani ko? To shine abin da ake so ai, kuma sunna ne.
To malam.
Na'am.
Ka san yanayin ƙasar da muke haƙowa.
Eh.
Za a baje ta ne sauran koko ya za a yi mata?
Eh, dama ai babu wanda ya ce muku wai ƙasar da kuka haƙo sai kun ƙara da ita kan kabarin. Ko akwai wanda ya ce aka mun karanta haka? Yanzu ga dai abin da shari'a ta ce. Shari'a ta ce idan aka binne mamaci aka gama, to tudun kabari ya zama ɗani ɗaya. Eh. Yanzu muna maganan kabari ne, in muka ce kabari kowanne ne ma, ko ladu ne ko shakku, ana yin ɗani ɗaya ne. Na'am? A, ya kake cewa zai yiwu? Annabi ya ce a yi abu ka ce zai yiwu. Ai, an ma ta yi ai, sai dai inda ba za a yi ba kawai.
Haƙawa da zurfi shi sa ƙasar ba ta komawa.
Saboda ba a haƙawa da zurfi shi yasa ƙasar ba ta komawa. Abin da ya ce kenan kuma haka ne. Kuma mun karanta a baya cewa idan za a kabari ya za a yi shi? A yi shi ya zurfi sosai. Idan kabari ya zurfi ya zurfi ya zurfi aka sa gawa, idan aka mai da ƙasan, abin da kawai ake so ya zama ya yi zama na tudun ƙasa shine gwargwadon ɗani ɗaya. Wa ya taɓa gani irin wannan kabarin a nan masallacin? Ka taɓa gani? Au, baka. A'a, nan fa akwai ahlus sunna da yawa fa a nan garin da yawa. Wa alaikum salam. Ka taɓa gani? A wani gari? A nan Kaduna. Yawwa. Ran da aka binne Sheikh Lawan Abubakar. Oke, irin kabarin da aka mishi kenan. Masha Allah.
Mun samu mutum ɗaya wanda ya gani da yawan mu nan masallacin, ko akwai na biyu? To Allah ya yafe mana. Saboda haka yanzu idan aka zo birnin kabari ya za a yi mishi? Shine sai a sa shi ya zama daidai ɗani ɗaya. Amma malam ya ce wala yusawwi bil ard, ba a yin kabari ya zama yayi flat da ƙasa kamar yadda muke ganin wasu ƙasashe na yi. Mun gane ai, sai kabari kawai an yi shi yayi flat, ya shafe kawai, ba wani tudu, shi ma wannan ba kyau. Wa zalika liyatamayyaz fayusanu wala yuhan. Wannan ko ana dan daga shi ne saboda ya zama an bambance shi da ƙasa, sai ya zama an ba shi kariya ba a wulaƙanta shi ba, shine fayusanu wala yuhan. Li hadithi Jabir radiyallahu an, wannan ko saboda hadisin Jabir Allah ya daɗe shi, anna nabi sallallahu alaihi wasallam ulhida lahu lahadun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mishi lahadu, wa nasaba alaihi libna nasban, kuma aka shirya mishi tukunya ko kuma mu ce tubali shiryawa, wa rufi'a qabrahu min al-ardi nahwan min shibrin, da aka tashi daga ƙasa daga kabarin manzon Allah sai aka yi gwargwadon ɗani ɗaya. Kabarin wa? Kaga mai gidanmu kenan. Saboda haka wanda suke ko wanda muke koyi da shi sai mu ƙoƙari mu samu mu dace da irin wannan. Mun gane, ga ka kwance a kabari, amma irin abin da aka samu za su sallar na ƙasa a saman shi irin shi aka sa maka. Ai ka dan more kai ma, ko ba ka ba ne? Kai ma ka caba. Allah ka sa a samu na daidai shiburi. Wasu ba sa so su mutu ba su ma ce amin ba. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi wal Bayhaqi wa isnaduhu hasan walau shahid mursal an Salih bin Abi al-Akhdar qala ra'aytu qabr Rasulillah sallallahu alaihi wasallam shibran aw nahwa shibrin. Yake cewa na ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tudun shi gwargwadon ɗani ɗaya ko kuma ɗani ɗaya ma. Rawahu Abu Dawud fil Marasil wa Salih hadha da'afahu Yahya al-Qattan wa ghayruhu wa yu'ayyiduhu ma sayati min an-nahy an ziyadati ala turab al-kharij min al-qabr fa inna min al-ma'lum annahu yabqi ba'da ad-dafn ala al-qabr turab. Malam ya ce wa yu'ayyiduhu ma sayati min an-nahy, abin da zai ƙarfafa wannan shine abin da zai zo nan gaba na daga hani na haramta ziyaratu ala turabi kharij min al-qabr, cewa a ƙara da wata ƙasar da ba ta kabari ba. Fa inna min al-ma'lum annahu yabqi ba'da dafn ala al-qabr turab, abu ne wanda yake sananne bayan an gama birnin mamaci akan rage ƙasa, wato ba duka ƙasar da aka haƙo ake mayarwa kan kabari ba. Alladhi ukhrija min al-lahad alladhi shaghalahu jism al-mayyit wa dhalika yusawi al-qadr al-madhkur fi al-hadith taqriban. Malai ce ko wannan shine zai yi daidai da gwargwadon abin da aka ambata a cikin hadisi. Malai ce kusa da kusa. Qala Shafi'i fil al-um, Imam Shafi'i yake faɗa cikin littafin shi al-um ma mukhtasarahu. Malai ce abin da na summarizing din shi ga magana Imam Nawawi, wa uhibbu alla yuzadu fil qabr turab min ghairi, kuma an so kada a ƙara makabari wata ƙasa wanda ba daga kabarin aka haƙo ta ba. Li'annahu idza zida irtafa'a jiddan, saboda idan aka ƙara makabari wata ƙasar da ba a kabarin aka haƙo ta ba, to wannan kabarin zai zama yayi sama sosai. Wa inna ma uhibbu an yuskhasa ala wajhi al-ard shibran. Malam ya ce kuma abin da aka so ko shine kabari ya zama iya abin da ya bambanta da ƙasa shine gwargwadon ɗani ɗaya, au nahwahu, ko wani abu mai kama da shi, ko wani abu mai kama da shi. Wa naqala Nawawi fil Majmu' ittifaq ashab Shafi'i. Imam Nawawi kuma ya cirato daga cikin littafin al-Majmu' cewa ashab Shafi'iyya sun yi ittifaqi ala istihbab ar-raf'i bi qadr al-madhkur, cewa mustahabbi ne a daga ƙasa gwargwadon wannan abin da aka ambata.
Malam, to yanayin gurarenmu wani guri idan aka yi kabarin iya wannan ɗin ruwa zai wuta kansa ya share shi.
Na'am. Na'am. Kace idan aka yi
Wani gurin idan aka yi kabarin iya wannan ɗani ɗayan ruwan sama zai share ya wuta kansa.
eh idan wani wajen idan aka yi kabari iya wannan ɗani ɗayan ruwa zai zo ya bi ta kan shi ya share shi. Shine athani da malaika ayyu ja'ala musannima. Mun gani aiko idan aka tashi yin kabari za a yi shi musannima, za a yi wato hanyoyi ruwa, magudanar ruwa a tsakankanin kabari. Mun gane ai. Akwai yanda za a yi kabari ya zama an yi shi ta yanda ruwa zai dinga bi ta tsakankanin shi yana wucewa, ba sai ruwa ya zo ya shafe shi ba. Kaga kenan ya zama cewa Makabarta ba wai kawai fili ba ne da ake siya kawai a yanka kawai shikenan sai a zo a dinga birnin mamata. A za a tsara ta da magudanun ruwanta da yanda ruwa zai dinga bi ta yanda ba zai dinga tono kabari ba. Wannan shine. Idan muka zo wannan asani din za mu ji bayani cikakke akan haka, yana da tsawo. Idan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan shi. Amma dai a yanzu idan Allah ya mu wani rasuwa kafin sati mai zuwa cikin mu nan, idan aka tashi za a binne shi a cikin kabarin shi, sai a yi shi daidai tsani, daidai ɗani ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am. Sai mu tsaya a nan. Na'am. Eh, ai yanzu kaga har mun zo wajen da an riga an gama birnin kabari ko? An kuma zo ma maganan me za a zuba akan kabari. To kaga kenan ba mu magana akan da me za a haka kabari ba. To wannan ya nuna cewa duk abin da ka samu ka haka kabari da shi yayi. Suna dama al'aslu shine al'ibah. Asali shine abu komai halal ne, sai in abin da shari'a ta ce ga yanda za a yi ko kuma kaza haramun ne. Saboda haka aka zo haka kabari, in aka haka da ƙarfe ko da itace ko ma da menene ne, an haka kabari an gama. Ga yanda ake sa gawa, ga addu'a da ake yin za a sa gawan, ga yanda ake birne ta, ga gwargwadon abin da ake zubawa na ƙasa. Wannan kaga duk shari'a ta koya mana. Mun gane ai. Wannan shine. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Kaman gawa a cikin mota. Eh, ba a yi magawa sallah a cikin makabarta. Ai mun karanta wannan. Eh. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Eh. Eh, to in ya zama akwai larura a sako da ita daga mota, kaga wannan abu ne daban. Sai ku ce to shikenan a motan, amma dai a fita wajen makabarta a mata sallah, sai a zo a sata a cikin kabari. Saboda menene? Ba a yi magawa sallah a cikin makabarta. Mun gane? Sai dai za a iya magawa sallah tana cikin kabari. Mun karanta wannan hadisin aiko? Yawwa. Amma ba a zuwa kuma a yi sallah gawa a cikin makabarta, sai dai a wani waje sai a kawo ta makabarta. Na'am.
Kamar irin kabarin lahau, irin kabarin da aka yi idan aka zo binne mutum, yaya irin yanayin da
Eh. Ba sai ga ina aka zo mene?
ita abin aka zo binne mutum haka, za a sa itatuwa ne ko kuma na wani kawai a ƙasa za a sa?
Eh, kun ga dai ai mun ga libina aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Shi kuma libina ɗin nan yanzu in zaka bashi ma'ana sai dai ka bashi ma'ana na menene sunan shi? Tukunya. Randa kenan ko? Ai mun san randa ai. Yawwa, shine abin da ake sawa. To yanzu kowa aka binne shi a makabarta aka ce sai an sa mishi tukunya. Ya abin zai zama? Ta yi tsada ko? Yawwa, zaka ga babu ita a kusa, kuma abu ne wanda yake da wahala. To wannan shine dalilin da yasa kaga wa ma'aikatan makabarta ana sa itace ko wani abu mai kama da haka. Amma kai yanzu sai ka siyo tukunyarka ka ajiye a gida. Ko baka ji ba? Yawwa, sai ka suko tukwanenka ka shigo da shi gida, wannan fa sai ka ce in na rasu da su za a binne ni. Idan ka rasu akwai wanda zai ce ba za a binne ka da su ba? Oke, ba shi kadai ba? To idan mun rasu yanzu mu ma sai mu siyo tukwanenmu. Oke, to kafin mu rasu. Idan tun yanzu tun da sauran kwanakinmu sai mu je mu siyo tukwane. Mun gane ai, sai mu ajiye a gida. Mai gida wannan fa sai ka ce wannan in na rasu su za a samu a kabari. Kaga ranar fa uwar gida fa za ka tayar mata da hankali.
Akar makallahu, wurin addu'ar sa mutum ga dai wanda ba karanta yanzu ruwaya ta sunna.
Na'am. Eh. Eh.
Amma mafi yawa ana ganin wani lokaci aka je sa mutum kabari, sai ka je an ɗauko mutum, sai ka ji suna Allahu Akbar.
Eh. Yawwa, to kaga yanzu bai wannan ya zama mai kenan? Ya zama bid'a. An zo za a sa mutum a kabari sai duk abin da zaka faɗa ba wannan addu'a da manzo Allah ya koyar ba, to ka zo da wani abu daban. Ko menene zaka faɗa? Mun gane ai. Yanzu da an zo za a sa mutum a cikin kabari me za a ce? Bismillah wa ala millati rasulillahi. Mun gane ai. Shikenan, ko kuma bismillah ko duka sauran dai ruwayoyin da aka faɗa. Amma ba abin da kuma zaka faɗa yanzu ya zama cewa kayi sunna, tun daga abin da sunna ta zo da shi. Mun gane ai. Na'am.
Eh. Eh. Ya hukuncin wayan da in an gama kabari sai su ɗauko farin dutse ko da marmara ko marmara, wani ma tile zaka ga an sa, an zo an yi makabari tile, an gyara shi, an samu signboard, an je fanteka an rubuta suna, an yi komai, an yi decorating. Na'am? Ok, har bishiya ma ake dasawa. To wannan duka koyi ne da majusanci da kuma kiristanci. Mun gane ai. Za mu zo mu yi wannan karatun. A ba wani abu da ake yi makabari, ƙasa ake sawa a binne shi, shikenan sai a bar shi. Ba wani magana a zuwa ya makabari decoration, ba wani magana a zo a dinga calibrating ɗin kabari. Kuma duk masu calibration ɗin nan ba sa zuwa. A zo kaga kabari an zo da bulo an zagaye shi an gina kenan, sannan a zo saman shi a zuba farin dutse, shi kuma bulan a mai tile, a zo a sa signboard, Alhaji wane wane ya rasu, ya yi rayuwa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ya rasu rana kaza. Suna gama in suka tafi ba su ƙara dawowa. Wato akwai wasu abubuwa da muke ba su da amfani, mamaci ba zai taɓa amfanin shi ba. Sannan kai ma kuma ba shi yake nuna soyayya ka da mamaci ba. Yanzu kana karanta jarida Daily Trust ko wani abu, sai ga mutum ya sai shafi guda wai ranar tunowa da rasuwan mahaifin shi ko mahaifin shi. Shafi guda zai siya, sai a sa hoton, sai a rubuta shekarun da ta yi a duniya da kuma sanda ta rasu, ko kuma shekarun da ya a duniya ko kuma sanda ya rasu. A ba ni kadai na taba ganin wannan a nan ba, ku sha gani ko? To nawa ka san ake sai da shafi a jarida? Ba fa maganar 50,000 ba ne ko 100,000. Kuma wai sai shafi kawai ya sa. To don Allah yanzu wannan menene zai amfani mamacin da shi? Kai da kake rayuwan kuma me zai amfani ka da shi? Kaga wannan ai, kaga wannan shine an yi ba ai ba kenan. A'a, duk abin da zaka yi yanzu tsakaninka da Allah kafin ka koma ma Allah ka yi, idan ka rasu aka sa ka a kabari, taka ta ƙare, ba wani abu da zai ƙara zuwa wajenka, duk abin da za a yi ba zai yi ba. Sai Allah ya taimake ka da abubuwa guda uku da manzon Allah ya ambata. Allah ya taimake ka ka rasu ka bar ɗa na gari, duk abin da ya na alkhairi kana da lada, ya maka addu'a kuma Allah ya karɓa, ya yi sadaka kuma Allah ya kai maka, ko kuma kai sadakatun jariya, ka sai Ahkamul Jana'iz ka samu wani ka bashi. Matsawar rayuwar Ahkamul Jana'iz ɗin nan a duniya, matsawar ladar da zaka dinga samu kana cikin kabari, musamman ma kuma ka samu ɗalibin ilimi mai naci ya ta karantawa ko da yaushe, abin da ya samu na ilimi ya zo ya sanar ma mutane, abin da suka yi aiki da shi, duk kowa kana da ladan shi. Mun gane ai. Ko kuma kai wani bohol, ko kai wani abubuwa da wanda za a amfana da shi da ikhlasi, shine sakatun jariya. Ko kuma mene? Ko kamar ilimi wanda za a dinga amfanuwa da shi. Amma an ba haka ba, duk abin da za a yi kawai dai an ɗibo ruwa ne daga rijiya an zuba mu kwando, zai taru? Ba zai taru ba. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.